Alhamdulillahi rabbil alamin. Muna gode wa Allah dan godiyar ta mu wuce mu ce mun gode, dai muna godiya kuma muna farin ciki da bayyana shehun nan namu, wannan babban shehu masanin Allah mai hidima a cikin janibin manzon Allah, wanda ke babban aikin shi shine farkar da zukata rafkanannu da wa'anda ma ba su san Allah ba sanin Allah, da bayan Allah manzon Allah. Wannan shehu, Shehu Almansur Imam, zan iya in ce na farko dai shugaba gare mu, kuma ni ɗan uwana ne. Ga shehu nan dai a zaune, ina jin haka ne kuwa shehu? A ni ma mutumin Kaduna ne. Shehu babban ayyukan shi kamar yadda na faɗa su ne wa'annan. Da ka samu Shehu Almansur, Allah ƙara mai lafiya da tsawon kwana, shi ne yana jawo bayan Allah ne ya zuwa gun manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa'anda ya ga akwai alama ta sanin manzon Allah tare da suna ƙara jawo su shigar da su cikin gidan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda kuma ba su san shi ba yana ƙoƙarin sanar da su waye manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan alhamdulillah wannan shehu ya farkar da mu game da sanin Allah, kuma yana ƙara jawo mu ya zuwa sanin waye ubangijinmu, wanda wannan abubuwa su ne muka samu ƙarancin su yanzu a wannan zamani. Shehu yana ƙara farkarwa cewa tarbiyya da azkaru ba daina sallah ba ne, a lokacin ne ake ƙara rungumar sallah. Wannan kaɗan daga cikin, ban faɗi komai ba a cikin ayyukan da shehu, Allah ƙara mai lafiya da tsawon kwana, yake yawon faɗakar da su. Mun gode shehu, mun gode, muna godiya. Aro wata kalma da shehun Maulana Abul Fatai zuwan maulidi na farkon Boko Haram ɗin nan daga Kano, yake cewa mutanen Kano da ina cewa ba za ku zo ba saboda an so mu faɗa a garinmu, ashe za ku zo. Ce to abin da za mu ce godiya, Allah ya gode mu. Wannan tawassali da wannan kalma ta wannan baba namu, babban shehi namu, Shi Ahmad Abul Fatai, Allah ya ƙara mishi karama. Ni ma ina tawassali da kalmar nan tashi da ya ce godiya, Allah ya gode mana. Mu ma muna roƙo albarkacin faɗin shi, Allah ya gode wa wannan shehi namu. Albarkacin wannan faɗi na wannan babban shehi da duk wanda suke tare da shi, Allah ya saka musu da alheri. Ina tawassali da faɗin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a haɗuwar shi kusan ta ƙarshe da aka yi da shi a filin jirgin sama a Lagos, kamar yadda yana yake gaya mu, ya ce ba abin da za ka ce da mutum in ya faranta ma face ka ce Allah saka mai da alheri. To ina fatan dai ita ma ina ƙara tawassali da wannan kalma ta shehu, Allah ya ƙara saka shehu dai da alheri.
Amin.
Duk wanda suka rako shi ɗin nan, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Da dukkan wanda suka yi hidima da aljihu da jiki a cikin dukkan wannan lamari da kai kawon shehu ko ina ma, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Da mu da muka taru nan gaba ɗaya, Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin.
Na ɗan faɗo mana kaɗan daga cikin irin abubuwan da a Shehu Almansur yake zagayawa don faɗakar da su. Ina fatan kunnuwan mu sun ji, kuma na ɗan faɗo wa'annan ne don mu gane wane ne Shehu Almansur daga cikin irin ayyukan shi kenan. Kuma a yanzu muna sa rai taron nan na iyayenmu mata da mu, wannan babban shehi namu zai faɗakar da iyayenmu mata tare da mu biyayyen mazaje, cewa mace ta san wane ne mijinta, me bambancin mijinki da babanki. Kuma shehu zai ƙara jan hankalin iyayenmu mata game da kuɓuta gami da yawan zagin ƴaƴaye da tsinantaka da za ga dan iyayenmu mata ku yi haƙuri, kun fi kowa faɗin irin wannan kalmomin. Da rai ya ɓaci sai ka ji an ce don abu kazan babanka, amma ba a haka ake faɗin ba ma. Allah ya maka kaza, To muna fata duk shehi zai jawo hankulanku da mu game da irin wannan al'amura, ya faɗakar da mu muninsu. Kuma shehu, ina ƙara roƙo zai ƙara zaburar da ku da mu da sanin Allah game da kuma manzan Allah. Su ma mata iyayenmu ya shehi suna da wannan buƙatuwar kamar yadda mu mun fi su ƙishin ruwar haka, amma wasu ma na garin nan to suna da irin wannan ƙishin ruwan. Na fata shehi zai ƙara faɗakar da zukatan iyayenmu mata game da Allah da kuma manzan Allah da sauran abin da shehi Allah ya nufa a matsayin irin na halara irin tasu, ya halarto mai cewa ya kamata ya ce kaza. Wannan nasu ne, na ɗan yi wani ɗan tsokaci ne, duk da shehin shehinmu ne, masoyi masoyin manzan Allah, ɗan uwa ɗan uwanmu, addini da jini. Allah ka tabbatar da mu a wannan halara, ka raya mu a cikinta, ka kashe mu a cikinta, ka tashe mu a cikinta. Ina rufewa dai a ila yau da wata kalma da Shehu Fatu ya gaya mai, ce Shehu Gibrima ya ce da Shehu Ibrahim da wani, ya ce Shehu ka mun kirki, ka kuma mun kirki, ka kuma mun kirki, me zan ce maka? Sai ce ka gode wa Allah. Sai ce na gode wa Allah, Allah ya tabbatar da kai a matsayin godiya kai kuma Shehu Ibrahim. To muna ƙara fata Allah ya ƙara tabbatar da wannan shehi a matsayi na godiya duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin.
هو المصطفى المختار خالط مضمري وكل وجزئي فهو سري ومظهري. هو المصطفى المختار خالط مضمري وكل وجزئي فهو سري ومظهري. إذا ضاع ضوء البدر ملت لذكره وأذكره في كل مرعى ومنظري. وأذكره عند الأغاني وإذ هلا مذاق فهو أمري مذاقي ومنكري.
Mana tafin na Yarbanci abin nan akan zaman nan.
وأذكره عند البلاء ونقيضه، وأذكره في غيبتي مثل مهضري.
Tafin na Yarbanci akan zaman nan da godiya a Ile Ife.
وأذكره عند الحبيب ولم أكن لأنساه وقت الأجنبي المكدر. ولست أرى مستحسنا غير وجهه، فليس جمال غير وجه المدثر.
Tafin na godiyan Shehu zuwa Ile Ife mana ga majalisin matan nan da za a yi akan majalisin matan nan da za a yi da Yarbanci.
مرادي كون المصطفى عين عينه، وإلا فموتي فيه شوقا لعنصري. ولولا التذاذ في الجنان بنوره لما حننا هو الخلد كل مبذر. وليت رسول الله كان مسعرا لبرهام نارا خالدا كل مسعري. وليتي كالسبطين إذ فوقه، وليتي كالصديق ليتي كجعفري. وليتي أكون اليوم تربة عليه، وليتي أرى كل الأمين المبشر. وليتي يوما كنت شربة مائه، وحامل كاس للبشير المنور. أعلل نفسي بالوصال فعله يجود بوصل للرقيق المهرر. صلاة على ياسين طه محمد مع العال والأصحاب غير مبدر. صلاة على ياسين طه محمد مع الآل والأصحاب غير مبدر. قدر المقدار العظيم.
Sallam.
هداني إلى حب الأمين إلى هنا، قد أوصلني المولى البرايا إلى هنا. هداني إلى حب العمين قد أرسلني المولى البرايا إلى هنا. فؤادي مرهون بحب محمد، وناقش محبا صار للقلب راهنا. جبلت بحب الحاشمي وزدتني لما خزت يا خير العنام ما حسنا. فسكتني ذاك الجمال وربما أطال لساني فيه للمدح وازنا. فحبب ذات المصطفى وصفاته لقلبي وقلبي قد يسر بي ما جنى. فتنزل أمرا كل حين لمن بغى بحبك شغلا مستكن وضئنا. لتكفي وترد المكر حب بنهره، فيمسك من قد جز بالكف مرنا. وكالمحتسي ثم النقي وباحث بظرف له حتفا فيرضى بما جنى. فعبد مقر بالقصور وبالولاء، ولكنه عن حب أحمد ما ونا. لا إله إلا الله، الله الله، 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 لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله يا الله، لا إله إلا الله، الله. ولما قصدي فيه أنا سوقه إلى حضرة البر الرحيم إلهنا. لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله. وتعلم هل في الخلق أعلى عليهم مدى الدهر مني والبعيد كما دنا. لا إله إلا الله، الله الله يا الله، لا إله إلا الله، الله. وما فيك مما فيك يبدو مفصحا، وما حديثي للسمير مسافنا. لا إله إلا الله، الله الله الله، لا إله إلا الله، الله الله. له الرأس مني
والمحيا وكلكلي وبطني ورجلي
والفؤاد وما هنا. لا إله إلا الله، الله الله يا الله، لا إله إلا الله، الله الله.
وصليفتي أو كاهلي ثم جانبي، فقل لي لخير الخلق فلحل مداهنا.
لا إله إلا الله، الله الله يا الله، لا إله إلا الله، الله الله. والأهلون والأولاد والصحب ثم ما
هوى أمري ملكا وما كان داجنا.
لا إله إلا الله، الله الله يا الله، لا إله إلا الله، الله الله. تسترت عن دهري
بداها من فك آمنا.
لا إله إلا الله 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 يا الله لا إله إلا الله الله. فما عرف الأيام ربعي وما درت
سمعتي مسكنت أحمد قادنا.
لا إله إلا الله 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 يا الله لا إله إلا الله الله الله. وأحمد سر الذات
والذات سرها تساوى على إدراكه الجلد واهنا.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله الله. وأحمد سر الذات
والذات سرها تساوى على إدراكه الجلد واهنا.
بكنزية
أو كنت قبل تعارفي تراك من ذا السر ما كان ساكنا.
لا إله إلا الله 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 يا الله لا إله إلا الله الله الله. بذاك مدى التشتيت
منا وسره وألقت من ذاك الزمان إلى هنا.
لا إله إلا الله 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 يا الله لا إله إلا الله الله الله. على باطن الأسرار أزكى صلاته مع العالي أو من كان
للبدر كائنا.
لا إله إلا الله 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 يا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.
A zai shiga wurin ne.
Kyamara ta mana kusa.
Bayan tawizi da basmala da hamdala da salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi ya ce yana gaida iyayenmu mata da kuma yayyenmu mata da kuma ƙannanmu da 'ya'yanmu da sauran 'yan uwa samari da kuma shugabanni. Shi yana cewa da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shi ya ce mata ku sani Allahn da ya halicce ku yana son ku, kuma duk matsayin da ya ba namiji kuma mata Allah ya ba ku. Matsayi biyu ne kawai Allah bai bai wa mata ba, shi ma wannan matsayin guda biyu ba ruwa Allah ya yi wa mata ba, lalurar da yake tare da ku ne ya sa ba ku riski wannan makaman guda biyu ba. Na farko shine al'ada. Al'ada ita ta hana ya baku. Ana ɗaukan lokaci mace bata je gaban Allah ba, ba sallah, babu karatun alkur'ani, babu zikiri, babu salati. Sai sa aka hana su wannan makaman guda biyu, shine annabta da kuma kudubaniya. Kudubaniyatul uzma, tunda Allah ya gina duniya, mace ɗaya ce kawai ta riski wannan makamin, ita ce sai da Fatimatu Zahra radiyallahu ta'ala anha alaiha salam, yar manzan Allah kenan. Saboda ita sai da Fatima ba ta yin al'ada, idan kuma ta aihu da azhar Za ta yi sallar la'asar. Idan sai da Fatima ta aihu da magariba, za ta yi sallar isha. Sai sa Allah ya bata wannan muƙamin. Amma duk sauran makamai, yanda Allah yake bai wa maza yana ba wa mata. Illar matan ne ba sa zuwa karba. She ya ce mata kuna ji, duk matsayin da Allah ya bai wa maza kuma mata yana baku, amma matsala guda ɗaya, ba kwa zuwa karba ne saboda ƙananan maganganun mata da gulmace-gulmace da tsegumi da mummunan zato. Inda za ku bar wayannan halayen, duk abin da namiji ya samu kuma za ku samu. Ai an yi mata waliyai da yawa. A cikin mata akwai wata waliya ana kiranta Sayyida Rabi'atul Adawiyya. Kullum ita wannan waliyar kullum dare nafila raka 100 take yi, salatin annabi 1000 take yi, kullum da daddare haka take yi Sayyida Rabi'atu. Bayan ta ma akwai wasu matayen. Shi ce saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya taimake ku. Duk baiwan da Allah yake yi wa maza, Allah ya ba ku, ba ku cewa amin. Ce ya ce mata su ne baɗinin maza, su kuma maza su ne zahirin mata. Ashe ɗan adam baya cika cif cif sai an samu mace, an samu namiji, sai ɗan adam ya cika. Amma ba shi namiji rabi ne shi, ita ma mace rabi ne ita, kaman goro ne. Idan aka ɓara biyu, rabin farko namiji ne, rabi na biyu mace ce. Idan aka haɗa su waje ɗaya sai ya zama goro. Idan ba haka ba sai dai a ce ɓarin goro, ba goro ɗaya ba.
Ƙara lafiya.
Inji shehi ya ce asali yadda abin yake, namiji shi aka fara halitta, shi ne Annabi Adamu alayhi salam. Da aka halicci Annabi Adamu, aka same rai ranar Juma'a. Bayan ya tashi ya zauna, ya yi atishawa, ya yi hamdala. Mala'iku suka ce da shi yarhamakallah, ya amsa masu. Sai Allah ya sa wa annabi Adam bacci, yana kwance a aljanna yana bacci. Sai Allah ya halicci sai da Hawwa daga haƙarƙarin Annabi Adamu na hagu, ya yi mata kwalliya, ya sa ta kan gadon zinari. Annabi Adamu ya farka daga bacci sai ya ganta, sai ga kaman kansa yake gani a tare da a sai da Hawwa. Sai sa soyayya da ke tsakanin namiji da mace soyayyan san kai ne, kowa kansa yake gani a jikin ɗan uwan shi. Idan bawa ya gane wannan, ya bi Allah, ya yi aure, to sai ya samu kamala. Kuma ita mace ita ce makarantar farko da ɗan adam yake fara karatu a wannan makarantar. Sai sa ba auren mace sai an kula da addininta. She ya ce ku bai wa 'ya'yanku tarbiyya, Musamman mace, idan ka shiryar da mace ɗaya, kaman ka shiryar da mutum 100 ne ko kuma mutum 1000. Idan mace ɗaya ta gyaru, to mutum 1000 ne suka gyaru. Idan mace ɗaya ta ɓaci, to she ya ce a tabbata fa sai mutum 1000 sun ɓaci. Kuma mace saboda ƙarfin sirrinta a wurin Allah, idan ta gyaru ta ba Allah, ko da mijinta ɓarawo ne, wallahi shi ce sai ta haifi wali. Idan mace ta ɓaci, ko da mijinta waliyi ne, sai ta haifi ɓarawo. Ashe abun she ya ce daga mata yake abun. Misali, Annabi Nuhu alayhi salam, matarsa ta ɓaci, sai ɗansu ma ya ɓaci. Har Allah yana buga mana misali a Alƙur'ani: Daraballahu masalan lillazina kafaru imra'atu nuhin wa imra'atu lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihain fakanatahuma. Allah yana buga misali. An yi wasu mata guda biyu kafirai a hannun muminai annabawa manya kuma, Annabi Nuhu da Annabi Lutu. Lokacin da Allah ya tasa halakar da al'ummansu, sai da halakar da matansu. To a nan ne muka gane ashe ko da mutumin shi mutum kirki ne, idan matansa bata bi Allah ba, ba zai iya taimakonta ba. Saboda haka she ya ce mata ku bi Allah. Gashi matan nan guda biyu suna ƙarƙashin annabawa manya, amma sai suka ha'ince su, sai aurensu da annabawan bai amfane su ba. Kuma ranar alkiyama matan nan wuta za su. Wannan misalin farko ke. Misali na biyu, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: wa daraballahu masalan lillazina amanu imra'at fir'auna.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا
إذ قالت رب ابني عندك بيتا جنة.
Can kafirai ne guda biyu.
Wancan ɓangaren kafirai ne guda biyu.
Mata.
Mata.
Sun zauna da annabawa.
Sun zauna da annabawa.
Amma zaman su da annabawa bai amfane su.
Amma zaman su da annabawan bai amfane su ba.
Da ha'inci.
Saboda ha'inci.
Sai suka zama kafirai.
Sai suka zama kafirai.
Abun mamaki.
Abun mamaki.
Sai ga babban kafiri.
Sai ga babban kafiri.
Wanda daga Fir'auna sai shi.
Wanda daga Fir'auna kafirin sai shi.
Fir'auna.
Fir'auna.
Wanda daga shedan sai shi.
Wanda daga shedan sai Fir'auna.
Fir'auna saboda kafirci.
Fir'auna shi saboda kafircinsa yana ganin shedan a fili kuru-kuru.
Suna ziyarar juna.
Suna ziyaran juna.
Akwai ran da shedan ya ziyarce shi.
Akwai ran da shedan ya ziyarci Fir'auna.
Ya kwankwasa mai ƙofa.
Ya kwankwasa masa ƙofa.
Fir'auna ya ce wane ne?
Fir'auna ya ce wane ne?
Ya ƙara kwankwasawa.
Ya ƙara kwankwasawa.
Ya ce wane ne?
Ya ce da shi wane ne wai?
Sai Fir'auna ya ƙara kwankwasawa.
Sai Fir'auna ya ƙara kwankwasawa na uku.
Fir'auna ya zagi.
Sai Fir'auna ya zagi bayan shedan ya kwankwasa ƙofa.
Sai shedan ya shigo.
Sai shedan ya buɗe ƙofa ya shigo.
Fir'auna ya gan shi.
Da Fir'auna ya ga shedan sai ya miƙe.
Sai ya miƙe. Cewa ashe mai gida ne.
Ya ce a shedan ashe mai gida ne ya shigo.
Sai ce wawan banza.
Sai ya ce da shi wawan banza.
Inda kake cewa inni ana rabbukum al'ala.
Kai da kake cewa inni ana rabbukum al'ala.
Amma baka gane mai kwankwasa
Amma ko ka gane mai kwankwasa ƙofa ba. Sakaran banza, sakaran ofi.
Ya ce ai kai ne shugaba yanzu.
Sai Fir'auna, sai shedan ya ce wa Fir'auna ai kai ne shugaba yanzu.
Ya haba mai gida.
Sai ya ce haba haba mai gida.
Kai ne dai shugaba.
Kai ne dai shugabanmu.
Ya ce ni duk Lalata ta.
Sai shaidan ya ce wa Fir'auna, ni duk lalata ta, ni ban taba cewa ni Allah ba ne.
Ban taɓa cewa ni Allah ba. Amma kai
Kai amma kai Fir'auna,
ka ce kai ne.
kai ka ce kai ne Ubangiji,
Kuma allolin ma da yawa.
kuma allolin ma da yawa, kuma ka ce kai ne babban su.
Kai ne babban. Ya ce bari in gaya mu.
Ya ce bari in gaya maka Fir'auna.
Ka dai ni na koya ma lalata.
Ya ce ka gani shaidan, ni na koya maka lalata ko Fir'auna?
Amma ran da ka faɗi wannan magana,
Amma fa ranar da ka faɗa wannan maganan nan, ni ma shaidan da kaina guduwa ne saboda nauyin magana.
ni ma guduwa ne. Bayan gari na ɓoye.
Na tafi can bayan gari na ɓoye.
Sai da yamma ta yi.
Sai da yamma ta yi, na ji bala'i bai sauko ba saboda nauyin maganan da ka faɗi.
Na ji bala'i na dawo.
Shine ni shaidan na dawo gari. Allahu Akbar.
Shi wannan Fir'auna
To shi wannan Fir'aunan da lalacewarsa da komai,
da lalacewarsa da komai. Amma matarsa Asiya ‘yar aljanna.
amma kuma matarsa Asiya 'yar aljanna ce,
Kuma manzo Allah zai aure ta
kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai aure ta a lahira saboda gaskiyar niyya da kuma imani.
gaskiyar niyya kuma imani.
Saboda haka she ya ce mata ku gyara ayyukanku
Da al'ummar annabi su gyaru.
saboda al'ummar annabi su gyaru.
Gyaruwar ku
Gyaruwar ku mata shine za ta gyara al'umman annabi.
idan rayuwar ku ta ɓaci,
Idan rayuwarku ta ɓaci, to an shiga uku.
Allah ya gyara ku.
She ya ce Allah ya gyara ku, amin.
Wa mazajen ku,
She ya ce mata ku yi wa mazajenku biyayya.
mazajen ku sun fi iyayen
Mazajenku ba sun fi iyayenku.
matsayin mazaje ya fi matsayin iyaye.
Matsayin mazaje ya fi matsayin iyaye.
Allah adali,
Shi Allah adali ne.
da Allah ya ce
Abinda Allah ya ce
mace ce wa mijinta biyayya,
mace ta yi wa mijinta biyayya,
sai ta haifi ita kuma wanda zai mata biyayya.
ita kuma sai ta haifi wanda zai mata biyayya. Allahu Akbar.
Idan kika raina mijinki,
Idan kika raina mijinki, kika zagi mijinki, sai kin haifi ɗan da zai mare ki a gidanki.
kika zage shi, haifi ɗan da zai mare ki. Saboda ka ai hattara.
Mata, she ya ce saboda haka ku yi hattara.
Annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam,
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa
da zan umarci wani ya ma wani sujjada
da zan umarci wani ya yi wa wani sujjada ba Allah ba, to da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada
Allah ba, na umarci mace saboda girman matsayinsa
saboda girman matsayin mijinta a wajenta.
kuma ɗariƙar Tijjaniya
Kuma ɗariƙar Tijjaniya
ba ta ingantuwa a hannun matar da ba ta biyayya ga
ba ta ingantuwa a hannun matan da ba ta yi wa mijinta biyayya,
kamar yadda ba za ta inganta a hannun ɗan da bai wa iyayensa biyayya.
kamar yadda ba za ta ingantu da ɗan da bai wa iyayensa biyayya ba.
Saboda haka mata
Saboda haka mata ku bi mazajen ku, inji shehi.
ku bi mazajen kuma ku sani
Kuma ku sani
abin da yaro ya fara gani
abin da yaro yake fara gani yake buɗe ido a kansa shine ɗabi'ar uwarsa.
ya buɗe ido a kansa shine ɗabi'ar uwarsa. Saboda kullum uban da gari ya waye zai fita,
Saboda shi uban kullum da garin Allah ya waye shi uban zai fita, amma ita kuma uwa, ita kullum uwa tana gida tare da ɗanta.
amma uwa tana gida tare da ɗanta, idan tana sallah za ta ga ɗan yana kwaikwayon
Idan tana sallah za ka ga ɗan yana kwaikwayon sallah don ya ga uwarsa tana yi.
tun daga alwala
Tun daga wurin alwala za ka ga ɗan yana ta wasa da ruwa,
za ka ga yana ta wasa da ruwa, wai alwalar da uwarsa take
wai alwalan da ya ga uwarsa tana yi a gida shine yake koyi.
haka sallah, haka zikiri.
To haka ma sallah, haka ma zikiri.
Idan ka ji yaro ya buɗe baki da la ilaha illallah,
Idan ka ji yaro ya buɗe baki da la ilaha illallah, uwarsa ce ta koya masa.
uwarsa ce ta In ka ji ya buɗe baki da ashariya,
Idan ka ji yaro ya buɗe baki da ashariya da zagi da mummunan lafazi, a wurin uwarsa shi wannan yaron ya ji.
zagi, mummunan lafazi a wurin uwarsa Saboda haka mata Allah ku taimaki iyayen
Saboda haka mata, dan Allah shi ya ce ku taimaki 'ya'yanku,
ku dinga faɗin magana.
ku dinga faɗin magana mai kyau.
Hirar da kuke
Duk firar da kuke yi fa 'ya'yanku suna ji, da shi 'ya'yanku za su tashi. Idan kuma kuna ibada, su ma 'ya'yan za su dinga ibada. Idan kuna zikiri a gida, su ma 'ya'yanku za su dinga yin zikiri. Idan kuna faɗin maganganu masu kyau, za su saba. Idan kuna faɗin mummuna, su ma za su saba. Shi ya ce Allah ya taimake ku, ku ce amin.
Allah ya haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amin. She ya ce wannan shine a taƙaice abin da za su gaya muku.
Akwai matar da mijinta ya
Akwai matan da mijinta ya mutu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
zamanin manzo ‘Yan uwanta duk sun je jana'iza,
‘Yan uwansa duk sun je jana'izanta.
‘yan uwanta duk sun je gida wurin jana'izan babansu,
‘Yan uwanta duk sun je gida wurin jana'izan babansu, amma kuma ita matan bata je ba, saboda ita mijinta ya yi tafiya.
amma ita bata je ba saboda mijinta ya ta zagin ta,
Ana ta zaginta a gida, ubanki ya mutu, amma saboda wani ƙato
banki ya mutu saboda wani zuwa ki ta'aziyya,
ki zuwa ki yi ta'aziyya a gida.
ta toshe kunnen.
Ta toshe kunnanta,
Wallahi matuƙar mijinta bai ba ta izini ba,
ta ce wallahi matuƙar mai gidana bai bani izini ba, ba zan fita ba.
da uwata ma za ta mutu bayan shi,
Da uwata ma za ta mutu bayan shi, in ba shi ya min izini na fita ba, ba zan fita ba.
ba shi ya min izini ba, ba zan fita ba. Ana ta zagin.
Ana ta zaginta.
Kwatsam sai mala'ika zo wurin manzo Allah.
Kwatsam sai mala'ika ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
Ya ce a kira matan nan da ubanta ya mutu,
ya ce a kira matan nan da ubanta mijinta ya mutu, bata je wurin jana'iza ba, bata je gidansu ta yi gaisuwa ba.
ba ta je wurin jana'iza, ba je gidansu ta yi gaisuwa ba. Gaya mata babanta aikin da ya yi ya cancanci shiga wuta,
A gaya mata babanta aikin da ya yi ya cancanci ya shiga wuta,
amma saboda biyayya da ta yi mijinta
amma saboda biyayyan da ta yi wa mijinta Allah ya yafe mashi.
Allah ya yafe.
Allah.
Kaga yanzu waɗanda suka je suna ta koke-koke a gida,
Wanda suka je suna ta koko a gida,
ƙara ubansu nauyin ƙasa.
ai ƙara ubansu nauyin ƙasa suke yi, amma kuma ita ta yi wa mijinta biyayya tana jiran izinin shi,
Wanda ta yi mijinta biyayya ga shi ta janyo Allah ya yafe masa.
gashi ta janyo Allah ya yafe wa babanta kurakuran shi.
Saboda haka ku bi mazaje.
Saboda haka shehi mai ce mata ku bi mazajenku.
Maganganun da mata suke faɗi
Maganganun da mata suke faɗi ba shi da kyau.
bai da kyau. Suna cewa wai namiji ba ɗan goyo ba,
Suna cewa wai namiji ba ɗan goyo ba ne,
kowa ya riƙe namiji uba
wai kowa ya riƙe namiji uba, wai in ji su zai mutu maraya.
zai mutu maraya. Wannan wahayin shaiɗan.
She ya ce subhanallah, ai wannan wayin shaidan ne.
Annabi da ya ce da zan umarci mace ma, da zan umarci wani ya ma wani sujada, da na ce mace ta yi mijinta.
Annabin da ya ce da zan umarci wani ya yi wa wani sujjada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada.
Kuma aljannan mace yana ƙarƙashin ƙafan mijinta.
Kuma aljannan mace yana ƙarƙashin ƙafan mijinta ne.
In ya ɗaga ta shiga, in ya take ta rasa.
Idan ya ɗaga ta shiga, idan ya take to ta rasa wannan aljanna.
Kishi gaskiya ne,
Kishin mata ai gaskiya ne, amma bayan jishe ya ce mata kar ku yi kishin hauka.
amma kar ku yi na hauka. Akwai matar da mijinta malami
Akwai matan da mijinta malami ne, yana bayanin aljanna a sauran gidansu, ashe ita matan tana ji,
yana bayanin aljanna a sauran gidansu, sai tana ji, sai kawo maganar hurin ini,
sai kawo maganan hurin ini matan aljanna, ‘yan matan aljanna.
‘yan matan aljanna. Yace almajirai ku himma,
Ya ce almajirai na ku yi himma, ku yi ƙoƙari gwargwadon ibadarka, gwargwadon yawan matanka aljanna.
ku yi ƙoƙari gwargwadon ibadarka, gwargwadon yawan matanka. Ya ta bayaninsa,
Ya yi ta bayanin matsayin matan ƙurul ini.
sai da aka gama karatu ya shiga gida,
Sai da aka gama karatu da almajirai sai namijin ya shiga gida, shi malamin sai ya shiga gida,
malamin ya ce a kawo mai abincin rana.
ya ce da matan a kawo abincin rana.
Sai ta ce ka je wajen hurin ini su ba.
Sai ta ce wa mijin, ta ce wa malamin ka je wurin ƙurul ini matan nan su baka. Wai ita matan wai ba za ta ba mijinta abinci ba.
Wannan kishin hauka.
Wannan ai kishin hauka ne. Allah ya taimake mun ji shehi. Shehi ya ce shawara ta ƙarshe a wurinmu gabaki ɗayanmu,
Matar da take so ta haifi ‘ya'ya
matan da take so ta haifa ‘ya'ya waliyai,
tana da kishiyoyi sun kai
idan tana da kishiyoyi sun kai uku, ta rinjaye su kuma ta samu daraja a ɗakinta, ta samu ƙaunar mijinta, to ta yi wa mijin biyayya,
rinjaye su, ta samu daraja a ɗakinta, ta samu ƙaunar mijinta, ta yi masa biyayya. Kuma ta dinga yawan salati ga Annabi.
kuma ta dinga yawan salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Idan dare ya yi, ta yi wanka, ta shafa turare, ta riƙa yi wa manzo Allah salati.
Idan dare ya yi, ta yi wanka, ta shafa turare, ta dinga yi wa manzon Allah salati.
Mijinta zai so ta.
Mijinta zai so ta,
Sannan za ta yi nasara a kan
kuma sannan za ta yi nasara akan kishiyoyinta,
kuma za ta haifi 'ya'ya manyan mutane.
kuma za ta haifa 'ya'ya manyan mutane.
Allah ya azurta ku
She ya ce Allah ya azurta ku da 'ya'ya waliye, ku ce amin.
mata ba su samu mazajen
'Yan mata da ba samu mazajen aure ba, she ya ce Allah ya ba ku amin.
Allah ya ba mazajen aure na gari.
Allah ya zaba muku mazajen aure na gari, amin.
Zaman lafiya Allah ya
Waɗanda suka yi auren ba zaman lafiya, Allah ya kawo zaman lafiya.
Na ji a kunne na kamar wata tana cewa to zaurawa fa
She ya ce ya ji a kunnensa kamar wata tana cewa to su kuma zaurawa fa.
su ma har da
To she ya ce su ma har da su
ba su mazajen aure na gari.
Allah ya ba su mazajen aure na gari, amin. Waɗanda kuma suka yi aure babu aihuwa, she ya ce Allah ya kawo aihuwa, amin. Waɗanda suka aihu, Allah ya shirya 'ya'yansu, amin. Allah ya ba su ilimi mai yawa mai amfani, amin. Da san Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa, amin. Sai ya ce ku Fatiha ma salatin fati. Shi shai malam ƙarami, muna roƙon Allah, Allah ya ƙara masa lafiya kamar yadda ya faɗi. She ya ce ɗan uwansa ne na jini, ɗan uwan shehi ne a addini, ɗan uwan shehi ne a ɗariƙa, ɗan uwan shehi ne a failan Ibrahimiyya. She ya ce ta ko ina mun haɗu da shehi. Saboda haka she ya ce Allah ya taimake ka, amin. Malaman garin baki ɗaya,
Allah ya haɗa kawunan
Allah ya haɗa kawunansu.
gida da muke zaune a farfajiyarsa,
Masu wannan gida da muke zaune a farfajiyarsa, magabatan cikin wannan gida, Allah ya gafarta musu.
magabatan cikin gidan, Allah ya gafarta wanda suka saura
Waɗanda suka yi saura yanzu, Allah ya ja mana kwanakinsu. Gaba ɗayan gidan,
‘ya'yan maza da ‘ya'ya mata,
da 'ya'yan maza da 'ya'ya mata,
ba su
Allah ya ba ku rayuwa mai albarka, amin.
budurwar da take so ta rayuwa mai albarka,
Duk budurwar da take so ta yi rayuwa mai albarka, to ta kiyaye ƙawar banza,
ya yi kawai banza, kamar yadda duk saurayin da yake so ya rayuwa mai albarka,
kamar yadda duk sauran da yake so ya yi rayuwa mai albarka, to ya kiyaye abokin banza.
ya yi abokin banza. In kika san ƙawarki ba ta da kirki,
Idan kika san ƙawarki ba ta da kirki, ki yanke alaƙa da ita, ki nemi ƙawaye na gari masu girmama iyayensu, masu kula da sallah, masu zuwa makaranta, masu yawan zikiri, masoya Annabi, masu yi wa Annabi salati, su zama su ne ƙawayenki.
yanke alaƙa da ita, ki nemi ƙawaye na gari, masu girmama iyayensu, masu kula da sallah, masu zuwa makaranta, masu yawan zikiri, masoya annabi, masu yi mai salati, su ne ƙawaye. Fatiha da
Fatiha ma salatul fati. Amin. Amin. Akwai su samari da suka gayyaci shai wannan gari mai albarka, su Malam Usman da Malam Shamsu da sauran abokanansu. She ya ce Allah ya saka muku da alkhairi. In ba dan himmar su ba,
Ba lokacin bari na gida ba.
wannan lokacin ba lokacin barin gida ba ne, she ya taho wani gari.
Ya yi watanni bana nan.
She ya ce ya yi watanni baya fita, baya nan.
Ramadana ya zaunar da
Ramadana ne ya zaunar da su saboda tafsiri.
an ƙare Ramadana,
To yanzu an ƙare wa Ramadana, ya kamata ce she yana gida, amma himmar su Malam Usman da soyayyarsu da ƙoƙarinsu,
ya kamata a ɗan ina gida, amma himmar su Malam Usman da soyayyarsu ƙoƙarinsu, ya ga ya kamata a ƙarfafe
she ya ce sai ya ga ya kamata ya ƙarfafe su.
su. Ne dalilin zuwa na
She ya ce su ne dalilin zuwansu wannan garin.
duk wanda ya ji ya amfana da zuwan
Duk wanda ya ji ya amfana da zuwansu shehi,
ya yi su Malam Usman addu'a,
to ya dinga yi wa su Malam Usman addu'a, su Malam Shamsu.
Malam Shamsu, sababin su ne muka
Sababinsu ne muka zo wannan gari mai albarka.
mun saba da mutane da yawa
She ya ce sun saba da mutane da yawa a wannan gari tun kamun su Malam Usmanu ɗin, amma fa wannan zuwan su Ne suka yi himma she ya zo wannan garin, hatta zuwan da ɗawainiyan zuwan gaba ɗaya duk su suka yi da masauki.
tun kamun su, amma dai wannan zuwan su ne suka yi himma
She ya ce Allah ya musu albarka, amin. She ya ce Allah ya baku arziki mai yawa, amin. Allah ya sa su gina masallatai da yawa, amin. Da zawiyoyi da yawa, amin. Da makarantu da yawa, amin. Allah ya sa su taimaki iyayensu. Allah ya sa su taimaki al'ummar annabi. Amin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.
Shai Allah ya saka da alkhairi da nanatawa. Allah dai ya gode muku da albarkacin bakin Maulana Sheikh Abul Fatai. Da faɗi na maimaita ya ce Allah ya gode mana, to muna roƙo albarkar kalmar shi Allah ya gode muku ya shehi. Ina jin daɗin wannan kalma ta wannan babban shehi namu, babanmu Maulana Sheikh Abul Fatai. Ya ji daɗi, ce ya rasa yadda zai ce Allah ya gode. Amma sai na bi shi cikin gurin nan lambun na ya sayyadi, sai na ce to wannan kalmar kowa ma zai iya faɗinta. Sai ce an kai maka abin da ka ji ba abin da za ka iya cewa ka ce da mutum Allah ya gode ce ba abin da za ka faɗa mai ya kai wannan. Ce Allah ya gode muku ya shi, Allah ya gode muku, Allah ya inda kuka zo lafiya, Allah ya maida ku gidajen ku lafiya. To alhamdulillahi, duk da dai da sauran lokuta kuma ga shehi nan. Shehi za a ina roƙon addu'a a ila yau ga Maulana.